أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف خلق الله أجمعين، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ‘Yan uwa, barkanmu da saduwa da ku a cikin wannan shiri mai suna Alƙalbun Nashid, wanda yake zuwa daga Munazzamatu Ihya'i Da'watil Muhammadiyya. Maudu'inmu na yau, kamar yadda muka fara shi jiya, maudu'i ne da muka bashi suna Zamani Riga, wanda yake tattaunawa dangane da yanayin juyawan zamani da buƙatuwar mutum ya zamo ya tafi tare da abin da zamani ya zo da shi don gyaran maslahansa, wato don maslahan abin da ya shafi addininsa da kuma al'umma baki ɗaya. A cikin wannan ne za mu ci gaba da karatu. Yau baitukanmu na yau suna cewa kamar haka: Hal yakhriqul adati fi ma ja'ahu illa jari'un la yakhafu malaman, a idza najahta hamidta nafsaka mutriyan, wa idza fashilta tu'aqibul ayyama, wa idza fashilta tu'atibul ayyama. Innal hayata wagan wa qad yanbu biha sayfu shuja'i wa la yakunu kahama. Zumma ta'assuba fil jidali fa innahu suqmun yajurru wara'ahu asqama. Ma anta illa dharratun mansiyatun kanat lahu munzul qadimi lizama. Afwan, ma anta illa zarratun mansiyatun fi buq'atin min alamin yatarama. Kaunun taharrakahu nawamisun lahu kanat lahu munzul qadimi lizama. Man yahsibu al-awhama minhu haqa'iqa yajidu al-haqa'iqa kullaha awhama. La yunkiru al-haqqa al-mubina siwa imri'un ya'ma wa sharrun minhu man yata'ama. Ga abin da malam yake faɗa a cikin wannan baituka, wanda wato malam yana ƙara fito maka da abubuwa ne fili waɗanda in ka san su to sai ka ƙara wa'azantuwa, ka ƙara sani akan sani, ka san abu a ƙara sanar da kai ma an kaman an yi maka tazkira ne, fa zakir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin. Malam yake cewa hal yakhriqul adati fi ma ja'ahu illa jari'un, shin akwai wanda yake iya ya saba wa al'ada ya zamo abu ne da mutane suka ɗoru a kai bisa al'adarsu, wanda mun sani abu ne mai wuya mutum ya saki abin da yake al'adarsa ne. To ya ce shin kakan ga mutum kai tsaye lokaci guda ya saba wa al'ada ya yi wani abu, illa jari'un, face wanda ya zamo bold, yana da ƙarfin zuciya, wanda la ya khafu malaman, baya tsoron zargin wani abin zargi. Duk wanda zaka ga an ce yanzu gashi nan an zo da wani abu, zamani ya zo da wani abu, ya ajiye shi, ya karɓi abin, ya masa ma'auni a addinance don ya tafi da rayuwarsa, ya ɗauka, to wannan jari'i ne, mai ƙarfin zuciya ne. Ya ce a idza najahta, shin yanzu abin da zaka rinƙa yi kai ɗan adam, in ka samu nasara, hamitta nafsaka, sai ka gode wa kanka, ka ce eh, ƙoƙarinka ne ya janyo ka samu nasara ɗin, mutriyan, kana ji a ranka cewa kai ne kai wannan ƙoƙarin. Wa iza fashilta, amma in ka samu matsala, tu'atibul ayyama, sai ka ce ai zamani ne, yau ɗin ne, ko ka yi ƙoƙari ma ba za ka iya ba, ma'ana ba daga nan take ba kenan. Innal hayata, kaga ita rayuwar nan, wagan, wani wajen farfajiyan yaƙi ne. Wa qad yanbu biha sayfu shuja'i wa la yakunu kahaman. Yace za ta iya yiwuwa ka gani jarumi da takobinsa amma ya kasa yin komai a filin wajen yaƙin, ko ya kai sara bai samu abin da yake nema ya sara ba. Ma'ana dai rayuwa gwargwadon ƙoƙarinka. Abin da wannan karatun yake koyawa shine duk yanda za a yi kada ka bari wani abu, wani ka samu wata matsala at one point in time a rayuwarka, ya zamo wannan matsalar ta hana ka ka yi ƙoƙarin ka tashi ka sake nema ka ci gaba. Ya ce zummat ta'assuba fil jidali, ka guji, ka ƙyale, ka watsar da yin ta'assubanci, warewa, nuna ƙabilanci, zaɓen wani ɓangare, fil jidali, yayin da aka zo ana tattauna wata mas'ala. Fa innahu suqmun, domin shi wannan cuta ce, ya jurru wara'ahu asqaman, da yake jawo cututtuka a bayan shi. Ma'ana abin da yake koya maka nan shine Kar ka ce idan naka ko wanda kake tare da shi ya zamo ba shi ne yake kan gaskiya ba, ka ce lallai lallai kawai wa ma ana illa min gawiyyatu in gawat, wa ma ana illa menene wancan mawaƙi da yake cewa shi ƙabilarsa kawai ita yake tare da ita, idan tana kan daidai to shi kenan, in ma ta ɓata shi ma dai ya ɓata tare da ita. To kar ka zamo kamar haka, ya zamo komai, duk abin da za ka yi ka tsaya akan inda gaskiya yake, ka fuskanci gaskiya. Ya ce ma anta illa zarratun mansiyatun, kai ɗin nan fa ba komai ba ne face wata ƙwayar zarra da za ta iya yiwuwa a manta ta, fi buƙatin min alamin ya tarama, a cikin wani ɗan bigire a cikin faɗin duniyan nan wanda za a iya jefa ka ta nan a jefa ka ta nan. Ma'ana dai ɗan adam ba komai ba ne ba, duk abin da za ka yi ka san ga abin da kake, matsayin da kake kai a cikin rayuwarka, ka sama wa kanka position a cikin al'umma. Ya ce kaunun taharrakahu nawamisul lahu, shi wannan duniyan gaba ɗaya, ita wannan duniyar gaba ɗayanta, mala'ikun Allah ne suke jujjuya masa ita yanda yake so. Kanat lahu munzul qadimi lizaman, kuma haka abin yake lizaman tun tsawon lokaci. Man yahsibul awhama minhu haqa'iqa, ya ce wanda duk yake ɗaukan wahami, imaginations, saƙe-saƙe na musamman na western world, saƙe-saƙen mutanen arewa yammacin duniya suke ɗauka da imaginations nasu, ka ɗauka cewa waɗannan su ne realities na rayuwa, su ne haƙiƙanin al'amura. Yajidul haqa'iqa kullaha awhama, to duk wani abin da yake gaskiya ne ma haka abin yake, shine abin da yake tabbataccen al'amari. At the end of the day, in har ka ɗauka cewa duk abin da waɗannan turawan suke surantawa a rayuwa shine zai zamo maka daidai, to ƙarshe kuma haka za ka zamo ka kasa gane menene daidai ɗin. So kaga abin da malam yake gwada maka, idan za ka tafi a rayuwar nan ya zamo ka daidaita, ka san a matsayin da kake kai a cikin rayuwa, ka san abin da ka ɗauka wa kanka wanda za ka tafi a kai a cikinsa a tafarkin rayuwarka. Kada ya zamo ka zamo ɗan abi yarima a sha kiɗa. Idan an yi ta nan, mutane sun yi ta nan, inna ma af'alu kama ra'aytun nasa yaf'aluna. Ya zamo kawai kai komai abin da kaga mutane suke yi ne kake yi, kai baka da wannan ɗinka. Yace la yunkirul haqqal mubina siwa mri'un, babu wanda yake iya musanta gaskiya wacce ta fito fili a bayyane face wani mutumin da ya ama ko dai makahon zuciya ne mai baya gani da gaske. Wa sharrun minhu man ya ta'ama, amma wanda ya fi ma wannan muni shine wanda ya ta'ama da gangan yake rufe idon shi, ya san ga gaskiya sai ya rufe idonsa ya ƙi karɓan gaskiya ɗin. So all of this yana nuna maka cewa wato abin da dai a dunkule saƙon da malam yake koyarwa shine mutum ya zamo yana ka tafi da zamani daidai gwargwadon abin da yake yana tafiya da abin da addininka ya shirya maka gwargwadon hali. A nan za mu dakata insha Allahu ta'ala cikin karatunmu na yau, za mu ɗora a gaba insha Allah. Wassalamu alaikum.